إن المتقين في جنات وعيون. ادخلوها بسلام آمنين.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri namu na Gidan Aminci, a yayin da muke karanto wasu daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke bayani akan sabubba da dalilai da ayyuka da idan an riƙe su, an yi ta aikata su, ana fatan za a samu dace da aljanna a ranar gobe kiyama. Yau kuma cikin ikon Allah za mu tashi ne akan wani hadisi wanda yana da alaƙa da Sayyidina Abubakar da irin falalar da yake da shi, wanda hadisin yana ɗauke da waɗansu siffofi maɗaukaka managarta waɗanda yake sun haɗu ga Sayyidina Abubakar, sai ya zamana wato wannan ɗaya ne daga cikin dalilai da ya sa shi ɗan aljanna ne. Sannan kuma duk wanda ya ƙoƙarin koyi da irin waɗannan ɗabi'u, shi ma ɗin ana sa rai bi iznillahi ta'ala zai samu aljanna maɗaukakiyar daraja. Hadisi ya zo a cikin Sahihu Muslim daga sahabi Abu Huraira, Allah ya ƙara mushi yadda. Abu Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana yake cewa masahabbai: man asbaha minkum al-yawma sa'ima? Qala Abu Bakrin ana. Faman tabi'a minkum al-yawma janaza? Qala Abu Bakrin ana. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فمن أطعم منكم اليوم مسكينا؟ قال أبو بكر أنا. ثم قال: فمن عاد منكم اليوم مريضا؟ قال أبو بكر أنا. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما اجتمعنا في امرئ إلا دخل الجنة. Wannan hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahabbai, wai shin a cikinku a yau ɗin nan wane ne ya waye gari bakin shi a kame, ma'ana yana azumi kenan? Nan take ba a samu wanda ya ba da ansa ba, saboda kowa gaskiya ce yake yi kuma abubuwan da suke dan Allah ne. Sai ya kasance wanda ya ba da ansa a wannan lokacin shine Sayyidina Abubakar, yake cewa ya manzan Allah, ni ne. Kuma shi ma ya faɗi haka ne ba wai dan a ce wai ya nuna burgewa ba, a'a, saboda kada ya ɓoye abin da yake kuma hakan yake. Gashi Allah ya datar da shi cewa yana azumin nan, saboda haka sai ya faɗi yake cewa ya manzan Allah, gani. Sai manzo sallallahu alaihi ce to wane ne kuma a yau aka yi rasuwa ya raka gawa, aka je aka binne da shi, aka yi sallah sannan ya raka? Sayyidina Abubakar shi ma ɗin nan ya ce shi ne, ba a samu wanda ya ba da ansa ba. Sai manzo sallallahu alaihi ya ƙara tambaya ta uku, yake cewa to a cikin ku wane ne a yau ɗin nan ya je ya ciyar da miskini wanda yake mabukaci ne, yana buƙatar abinci, yana buƙatar tallafi da ɗauki na gaggawa? Sai aka yi shiru, ba a samu wanda ya ba da ansa ba. Duk da yake fasu ɗin sahabbai duk waɗannan ayyuka su ma ɗin suna yi daidai gwargwado, to amma Sayyidina Abubakar shine ya dace a wannan lokacin ya yi waɗannan ayyuka ga baki ɗayansu. A nan ma ya ƙara ba da ansa ya ce ya manzan Allah, ni ne. Sai a na huɗu manzo yake tambaya ya ce to wane ne a yau ya je ya gaida mara lafiya? Sai Sayyidina Abubakar ya ce shi ne, ba a samu wanda ya ba da ansa ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa to lallai wannan babban aiki ne kuma babbar magana ce mai daraja mai girman gaske. Yake cewa waɗannan abubuwa da kuka ji ɗin nan, to babu wanda za su haɗu a tattare da shi cikin mutane bayan Allah face sai ya shiga aljanna. Yana da kyau mu riƙe irin waɗannan ayyuka idan har da gaske muna so mu shiga aljanna, mu dage tuƙuru, mu yi koyi da Siddiƙi Sayyidi Abubakar akan irin waɗannan ayyuka managarta da ya dinga yi. Kuma wannan yana ƙara nuna mana girma na matsayi da daraja ta Sayyidina Abubakar. Kuma wannan yana ƙara nuna mana cewa aljannan nan ba raba ta ne ake yi kyauta ba. Ba za ka kwanta ka shantake ba, kana ta bacci ka ce kuma kana neman aljanna. Dole ne ka tashi ka fafata, ka yi gumurzu, sannan kuma ka yi ikhlasi, ka yi don Allah, kada ka yi riya. To in Allah ya sa aka dace, aka cimma wato dace na wato Allah ya lulluɓe ka da rahama shi, To sai ka kai ma ɗin ka samu dacewa da irin waɗannan abubuwa da ake dacewa da su a ranar gobe kiyama. Har ila yau akan dai muhimmancin ziyara da kuma wato ziyartar marasa lafiya, wani hadisin shi ma ya zo wanda yake kwaɗaitarwa akan haka, kuma yake bayyanar da cewa waɗannan ayyuka ne da suke kusantar ko suke kai mutum ma ga aljanna a ranar gobe kiyama. Wannan hadisi shi kuma daga sahabi Abu Huraira yake, Allah ya ƙara mushi yadda. Sannan kuma ya zo a cikin Jami'u Tirmidhi, hadisi ne wanda yake da daraja ta hasan. Malam Albani ya ambace shi a Sahihul Jami'i Saghir. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: man ada maridan aw zara akhan lahu fillahi nadahu munadin an tibta wa tabat mamshaka wa tabawwa'ta min aljannati manzila. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya ziyarci mara lafiya ya je ya gaida shi. Mu duba mu gani ya jama'a, mara lafiya yana buƙatar kulawa, yana buƙatar ɗeba kewa, yana buƙatar a nuna cewa shi ma ɗin wani ne mai muhimmanci cikin dangi, mai muhimmanci cikin 'yan uwa. A lokacin da ya samu jarabawa ta rashin lafiya, yakan zama cikin kaɗaici, bai zuwa ko ina, yana naɗe a wani guri. To a irin wannan lokaci abin da yake buƙata, yana buƙatar ɗeba kewa da ziyara da kyawawan maganganu da kwantar mushi da hankali da mai bayani cewa wannan jarabawa ce wacce ana fatan ta zama kafara gare shi. Wannan abu ne wanda likitoci ma sun yi magana a kai, ko bayan abin da ya shafi ba da magunguna na sha da sauransu da allurai, suna nuna muhimmancin wato kusantar mara lafiya da tausaya mushi da kuma yi mushi kalmomi masu kyau. Waɗannan suna tasiri sosai gurin warakan zuciya, suna tasiri sosai gurin sawa mutum nishaɗi da walwala. To a ce mutum ya yi irin wannan aiki don Allah, a ce in so samu ne ma mutum ya yi kyauta, ya bashi wani abu na ihsani in yana da hali, in bai da hali kuma ya je ya yi ziyarar nan, wannan ma aikin lada ne. A ce ka kyautata mushi, tun da galibi yanzu a ce magidanci ya faɗi ya kwanta ba lafiya, yawanci 'ya'yan shi da iyalan shi shi suke jira, ƙila bai fita kasuwa, bai fita aiki, sai ka zo ka taimaka. Duk waɗannan abubuwa ne da za su ƙarfafa kuma su sanya mushi wani irin nishaɗi da walwala. Abu mai mahimmanci a ce dai ka ziyarci mara lafiya, ka ɗebe mai kewa, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ka ziyarci wani ɗan uwa naka, ɗan uwan nan na jini ne ko ɗan uwa ne na addini, ka ziyarce shi don Allah, to wannan aiki mai girma ne. Babban abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada maka a ta bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine za a samu wani mai kira, mai shela, wanda zai kira. Wannan kiran nan kai ba lallai ba ne ka je shi ba, za ma ka je shi ba, amma kuma hakan abin yake kuma tabbatacce ne. Saboda haka zai kira mala'ika kenan ya ce lallai wane dan wane ka kyauta wannan aiki da kai, ziyartar mara lafiya da kai da kuma ziyarar dan uwanka, lallai wannan aiki ne wanda ya kamata a jinjina maka, kuma an jinjina maka kuma ka kyauta. Sannan wannan tafiya da kai da wannan tattaki da kai shi ma ɗin ka kyauta. Saboda haka duk wani kuɗi da zaka kashe gurin zumunci da ziyara, ka tashi daga Legas ka tafi Kaduna, ko ka tashi daga Najeriya ka je Sudan saboda sada zumunta ko wani guri don Allah, wannan ba asara ba ne. Lallai abu ne da za a yaba maka a kan shi saboda ka kyauta kuma ka yi abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so. Hasali ma za a ce ma wanda ya irin wannan aiki, lallai kuma ka tanadar wa kanka wani gida a cikin aljanna. Wannan ke nuna kenan waɗannan ayyuka suna da girma kuma ladansu ba na wasa ba ne. Wato abubuwa ne da za su samarwa da mutum wani irin gida na alfarma ƙasaitacce, yalwatacce a cikin aljanna maɗaukakiyar daraja. Muna fatan Allah ya ba mu ikon kula da irin waɗannan wato halaye da kuma ayyuka. Daga ciki na hadisai da suke kwaɗaitarwa kuma suke nuna mana dalilai, suke mana jagoranci, suke mana ishara zuwa ga aljanna, akwai wani hadisi wanda shi ma ɗin ya shahara sosai, kuma Muslim shi ne ya rawaice shi har wa yau dai daga sahabi Abu Hurairata, Allah ya ƙara mushi wato yadda.
Wannan hadisi a farkon shi manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah, waman yassara ala muslimin yassara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah. Sannan yake cewa waman satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Sai a cikin hadisin gabar da muke ƙoƙarin kaiwa gare ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa waman salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi a farkon shi yake cewa duk wanda ya yayewa mumini bakin ciki daga cikin bakin cikin duniya, to Allah zai yaye mushi wani bakin ciki daga cikin bakin ciki na lahira. Sannan yake cewa duk wanda ya wato sauƙaƙewa ɗan uwan shi mumini wani abu da ya dame shi ya sha kan shi, to shi ma ɗin za a sauƙaƙe mushi akan wani al'amari da ya sha kan shi a ranar kiyama na daga damuwa. Sannan duk wanda ya suturta ɗan uwan shi musulmi, bai tona mushi asiri ba, ya rufa mai asiri, ya kyautata, bai bibi al'aurar shi ba, bai bibi abubuwa da yake yi misali na walle ba, ya rufa mushi asiri ba ruwan shi da shi, to shi ma za a rufa mushi asiri a ranar gobe kiyama. A taƙaice in ji wannan hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam. To sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk kuma wanda ya bi hanya, kowace irin hanya ce wadda yake ya bi ta yana ƙoƙarin neman ilimi, yana neman ilimin addini yadda zai bauta wa Allah Maɗaukakin sarki, ibada shi ta zama ingantacciya karɓaɓɓiya, yadda zai zauna lafiya da mutane, ya zauna lafiya salin alim a wannan duniya, ya fita lafiya, ya kasance burin shi shine neman ilimi, ko da yaushe yana makaranta, yana masallaci, yana gari kaza gurin neman ilimi, ya tashi a unguwarsu ya nema, ya je wata unguwa, ya je wani gari, ya je wata ƙasa dan Allah. To wannan babban aiki ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya haka, Allah Maɗaukakin sarki zai yassare mushi kuma ya sahale mushi hanya da za ta kai shi zuwa ga aljanna a ranar gobe kiyama. Wannan ke nuna mana muhimmancin ilimi da cewa dole ne kuma sai an yi haƙuri a gurin neman ilimi, saboda harka ta neman ilimi tana ɗauke da ƙalubale, tana ɗauke da ƙunci da ɗaci. Za ka iya fuskantar ƙalubale na kuɗin da za ka yi tafiye-tafiyen idan ma karatun kyauta ne. Za ta iya ɗaukan ƙalubale na kuɗin da za ka biya. Za ta iya ɗaukan ƙalubale na cewa dole ka yi haƙuri da malaminka da kake karatu gurin shi, kamar ladabi. Za ta ɗau ƙalubale na cewa ka yi haƙuri da abokanan karatunka. Za ta ɗau ƙalubale na cewa za ka tsinci kanka a baƙon guri inda ba ka da iyaye, ba ka da wa, ba ƙani, ba uwa, ba uba, ba ɗan uwa, kawai dai ka je don neman wannan ilimi ne. To kaga in ka dage sai ka ga wannan ya zama hanya ko sanadi na shiganka aljanna. A wannan ne muke kira ga 'yan uwanmu ɗalibai da mu ƙara haƙuri gurin neman ilimi, kuma mu dage kuma mu yi dan Allah, dan ga irin garaɓasa da Allah Maɗaukakin sarki ya tanada domin mai neman ilimi kuma ya haƙuri akan hanya ta neman ilimi. Allah ya ba mu dace. Daga cikin hadisai ya 'yan uwa, akwai wani hadisi shi ma dai da Abu Dawud ya rawaice shi a cikin sunan nashi, sannan kuma daga babban sahabi ne aka samu wannan hadisi, shine Abu Umama Albahili. Sannan wannan hadisi Malam Albani ya ambace shi a cikin Sahihul Jami'i Saghir, yake cewa yana da daraja ta hasan, hadisi ne mai kyau. Mai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi a cikin wannan hadisi wanda yana daga cikin jagorori da za su kai mutum ga aljanna? Manzo yake cewa ana za'imun bi baitin fi rabadil janna liman taraka almira'a wa in kana muhiqqa, wa bi baitin fi wasatil janna liman taraka alkadhiba wa in kana maziha, wa bi baitin fi a'la aljannati liman hassana khuluquhu aw hasuna khuluquhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai ni ɗin nan wato na lamuncewa waɗansu mutane da suka siffanto da waɗansu ayyuka guda uku, wato ɓangarori daban-daban na aljanna. Kowane ɓangare ya danganta ga girman wannan aikin da ya. Idan mutum yana son can mataki na ƙasa-ƙasa to shine kaza, in yana son na tsakiya shine siffa kaza, in yana son mataki na can sama to ita ce siffa kaza. Ga waɗannan siffofi. Manzo yake cewa Na lamuncewa wanda ya bar jayayya dan Allah, ko da ya kasance shine mai gaskiya, wannan na lamunce mushi wani guri a farfajiyar aljanna, ma'ana a ƙasan aljanna kenan. A dai cikin aljanna ne, amma kuma shi bai kai irin mataki na can sama ba, tunda darajoji ne a cikin aljanna. Yana nan a farfajiya a gefen aljanna a ciki. Abin da ake nufi a nan shine jayayya, yadda muka sani akwai jayayya wanda yake babu alkhairi ciki, kusan takan kai ga ƙiyayya ne, ga gaba, ba ana ƙoƙarin neman gaskiya ba ne don a yi aiki da ita. To irin wannan jayayya, musu, gaddama, a daɗe mutum ya shahara a ce ai wane in dai aka dosa gaddama da shi da musu, ai sai dai ka bari. To duk wanda ya bar irin waɗannan musu ɗin, ko da ma shi ne da gaskiya, to Allah ya yi mushi tanaji na wani guri a rabadul janna, ma'ana a gefen aljanna kenan, a mataki na ƙasa. Amma jayayya idan ta kasance ta addini ce kuma ana sa rai za a kai ga gaskiya a fahimce ta, to wannan ba laifi ba ne, kamar yadda ya zo wajadilhum billati hiya ahsan, ana iya yin jayayya ko ai muƙabala, ai munazara akan abin da yake gaskiya ne in ana ƙoƙarin kaiwa ga gaskiya. Amma duk jayayya mara amfani, to wannan ba ta da amfani. Duk wanda ya barta ko da ma yana da gaskiya a ciki, to zai samu wannan mataki na cewa yana da wata farfajiya, wani gida na ƙasa a cikin aljanna. Sai mun zo sallah sallam yake cewa sannan kuma na lamuncewa wanda ya bar ƙarya dan Allah, na lamunce mushi gida. Ƙaryan nan da ya bari ko da ma yana yi dan ba'a ne, saboda ƙarya yanzu wani zai iya cewa ai ba wai na zo na yi ƙarya ba ne ta haƙiƙa ne, ta zahiri wacce yake ita ce aka hana, a kawai ni ba'a nake, muna ɗan wasa ne da wasu abokanai na ko da wasu 'yan uwana, kawai sai in zo ba su wani labari a matsayin ba'a. To don mu gane cewa shi wannan addini namu ana kwaɗaitar da mu ne kan kyawawan ɗabi'u, bai kamata ma mu kai ga abin da zai iya mana jagora zuwa ga haramun ba. Sai mun zo sallah sun yake cewa to duk wanda ya bar abin da ya shafi ba'a, ya kasance duk abin da zai faɗi gaskiya ne, ba zai ƙarya ba haka kurin saboda ba'a, manzo yake cewa to na lamunce mushi wani gida a tsakiyan aljanna kenan. Kun ga wannan shi ma ɗin ya ƙara ɗaukakuwa, ya ƙara zuwa sama kenan. Sannan da ƙarshe sai yake cewa na lamunce ma wanda ya kyautata ɗabi'un shi wani irin gida a ƙololuwa a can saman aljanna kenan a ranar gobe kiyama. Wannan ke nuna mana muhimmancin kyawawan mu'amala ya bayin Allah. Mu'amala ita ce mutum. Da yawa da yawa yanzu ana samun matsala, sai ka ga mutum ƙila yana yawaita ibada, yana yawaita karatu, ƙila ɗalibi ne ko malami ne, amma sai ka ga ana yawan complain a kan shi, a ce a ai wani akwai karatu amma dai mu'amalar shi babu kyau. To wannan abin zargi ne. Duk wanda ya siffantu da wannan, lalle yana da kyau a yi ƙoƙari a gyara. Idan ana da kyau a haɗa da wanka a matsayinka na malami, na ɗalibin ilimi wanda yake kana daga cikin mutane masu daraja a ban ƙasa, to ya kamata kuma ya kasance kana da kyakkyawan mu'amala, kana da far'a tsakaninka da mutane, ya kasance mutane suna son ka, ana samun shaida ta ƙwarai a kanka. Kuma wannan ba wai malamai kawai ba, ko ma wane ne ya kasance ya siffantu da kyawawan ɗabi'u. Don wato farin jini ba wai rubutu ba ne na allo ake wankewa da tawada a baka ka sha, ko wata addu'a ko wani zikiri ko lazimi ko wuridi ne za ka yi ya baka farin jini gurin mutane. A'a, yanayin ɗabi'arka da yadda kake tafiyar da al'amuranka gare su, baka cutar su, kana kyautata musu, baka musu girman kai, kana nuna kai ba komai ba ne, to wannan shine yake sa mutane su soka kuma ka samu ɗaukaka. Ma tawada'a abdun lillahi illa rafa'ahu, duk wanda ya kaskantar da kanshi ga Allah, to Allah zai ɗaukaka shi. Saboda haka mu riƙe kyakkyawan mu'amala ya bayin Allah. To idan muka je ga wani hadisi har ila yau da ke nuna mana hanyoyi da suke kai mutum ga aljanna a ranar gobe ƙiyama, akwai abin da ya shafi haƙuri yayin da Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabi mutum da wata irin jarabawa mai girman gaske. Ya 'yan uwa, ido wato wata irin ni'ima ce wacce yake ba za ka iya siyanta ba, babu inda za ka same ta, babu wata kasuwa ko wani shopping mall da za a je a ce ga ido nan an kasa shi a cikin wani guri an ajiye shi, ko a container ko wani guri ana siyar da ido, ba zai yiwu ba. Kyauta ce daga Allah.
To irin kyauta daga Allah ɗin nan na ido wanda kana gani da shi, sai ya kasance Allah ya jarabi mutum, mutum ya yi haƙuri, to lallai mutum yakan samu dace mai girma gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Manzo a wannan hadisi wanda Abu Huraira dai still shine ya ji shi daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan a Tirmizi ya kawo shi a cikin littafin shi, sannan Albani ya inganta shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa man azhabtu habibataihi fa sabara wahtasaba lam arda lahu thawaban duna aljanna. Manzo yake cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce duk wanda na jarabe shi ta hanyar tafiyar mushi da ganin shi, ya kasance baya gani, da can yana gani sai ya kasance gashi ya zo ya rasa ganin nashi, duk da haka bai yi raki ba, bai yi koke ba, bai ce ya shiga uku ya lalace ba, ko ya yi ta maganganu na banza waɗanda suke nuna wato bai kyauta zato ga Allah ba, ya mai da al'amarin shi ga Allah, ya ce ai wannan jarabawa ce daga Allah kuma babu komi, muna fatan Allah ya ba mu lada na wannan jarabawa, Allah ya sa mu ci wannan jarabawa, har kuma ya nemi lada gurin Allah cewa Allah ya ba shi lada sakamakon wannan haƙuri da ya yi. To manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya ce wato irin wannan bawa nawa ba ni da wani sakamako da zan bashi ƙasa da aljanna, sakamakon da zan bashi ita ce aljanna a rana gobe kiyama ya bayan Allah. To kuma a cikin wannan hadisi sai aka ambaci wanda yana da idan sai ya zo ya rasa shi. Kana iya cewa to shi kuma wanda kila an haife shi makaho ne fa, ko kuma abu irin haka. To ai abin da ake ma nufi shi wannan da dacin yana da idan ya zo ya rasa shi, abin zai fi mai ciwo tun da ya riga ya san ni'imar gani, ya san daɗin gani, sai ya zo ya rasa shi. Ko wancan dama an haife shi a haka, a haka ya rayu bai da idan, to shi ma ɗin haƙurin nan da zai yi jarabawa ce, shi ma ɗin ba wani abun mamaki ba ne ya kasance Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi irin wannan lada. Balma sai mu ce idan ya yi haƙuri ya mai da al'amari ga Allah a matsayin jarabawa da aka yi mishi, shi ma ɗin to shi ma yana da irin wannan lada wanda yake ba zai samu abin da ya zama ƙasa da aljanna ba a ranar gobe kiyama. Ya 'yan uwa, ina fatan ba za ku yi nisa da tibin ku ba, za mu ɗan je hutu na wannan takaitaccen lokaci a alabishi daga baya sai mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya.